Asiri za ya tonu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sunana Abubakar Ibrahim, masoyi sannan kuma sarkin yaƙin Sanata Shehu Sani, Sokoto, Kebbi da Zamfara. Na shigo wannan gida mai albarka na Ɗan Wasa Movies domin mai da martani ga wasu maganganu da Nasiru ya yi, wato Nasiru El-Rufa'i kenan na Kaduna, game da Shehu Sani. Da yake alhamdulillah mutane da yawa sun san kowa an Nasiru, amma yana da kyau wanga yankin namu in ƙara sanar da mutane gaskiyar magana bisa ga waɗannan maganganu da ya yi. Na farko, ya ce Sanata Shehu Sani macuci ne, mayaudari ne, sannan kuma bai taɓa aikin gwamnati ba, sai dai haɗa baki da Turawa a zo ana yaya ana ta da tarzoma cikin ƙasa. To, bisa ga waɗannan jawaban na Nasiru, mutane da yawa sun yi maganganu, na ji, ni gani ma ya dace in ce wani abu a kai. So na farko, mun gode ma Allah da ya zan cewa shi Sanata Shehu Sani, ka faɗi da bakinka bai taɓa aikin gwamnati ba. So shi ya nuna duk abin da ya mallaka hakkin shi ne, ba ɓarawo ne ba. Kaga wannan maganar zalunci ta kau, ba azzalumi ba ne. Tunda bai yi aikin gwamnati ya saci dukiyar jama'a ba, ya zo yana taimakon al'umma da ita, hakki ne na. Sannan magana propaganda kuma da yake cikin ƙasa da wajen ƙasa, a kan ta wannan propaganda ce ta sa an sanka. A kan wannan propaganda ce kai Nasiru yasa an sanka, don da ba da wannan propaganda ba, ko Kaduna wata unguwa ba a san waye Nasiru El-Rufai ba. Saboda lokacin mulkin soja, Sanata Shehu Sani su ne suka fito suka yi ta gwagwarmaya ba dare ba rana, ba su da wuƙa, ba su da bindiga, sai dai baki na magana. Sun ka tunkari shugaba na mulkin soja wanda adda makami, bindiga gare da cikakken iko, wanda ya zan in yanzu ce a harbe ka, an harbe ka. Sun kai ta gwagwarmaya sai an dawo da mulkin demokaradiyya saboda ƙasa a yi mata adalci, 'yan ƙasar su samu yalwa. So ta haka ne har an ka sanka da demokaradiyya ta shigo. Sannan Shehu Sani ai mutum ne mai arziki, rayuwa ce a gaba. Don da ba haka ba, ai da yanzu babu shi. Tun da lokacin da aka kama su akan wannan gwagwarmaya a dawo demokradiyya, daurin rai da rai aka bashi. Da Allah ya wa Abacha rasuwa, sun ka zo sun ka samu freedom. Bayan haka ka zo ka hita jam'iyya saboda ɗaya ba a yi ma yadda hake so ba, ka samu yadda hake so ba. Ka koma wata jam'iyya a yi haɗaka. Al'umman Najeriya kuma da ganin haka sun ka gano cewa wannan taya ba tafiya ƙwarai ce ba. Tun lokacin ci baya ake samu ga SDP. Tun lokacin da Sanata Shehu Sani ya shigo APC, kullum ƙarin ƙwarjini ta kai, mutane da dama kudanci da yammaci da na arewaci ana tururu ana shigo a cikin APC. Kaga mutum da alhamdulillah mai ƙwarjini da farin jini ga al'umma. So shi yasa ni zo don in mai da martanin bayanin da kai, waɗanda ba su ji ba su ji, waɗanda ba su san ka ba su san ka. Kowa ya san Shehu Sani, har zaune kayi ta matela yana zaune, kana ƙasa gare shi, ka sunkuya kana ladabi, kana neman ya hishe ka a san ka. Amma da yake mutum butuli ne, ba mamakin mu ji haka ko mu ga haka da gare ka. Alhamdulillah, ɗan wasa yana godiya da wannan dama da wannan shahararren gidan tallatawa da yaɗa al'umura na harkar yau da kullum, damar da ka bani kuma yana godiya.
Da zahiri wasu sun yi barna, sun je Abuja sun tsugunna.
Gyara ya fi
Kar dai na sai to bai.